ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To muna gode Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya nemi mu da neman musulunci, ya sake kaddara mana haɗuwa daidai wannan lokaci a wannan rana ta Alhamis, wadda muna 4 ga watan Ramadan, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam na da shekara 1445. Allah ya kaddara mana sake haɗuwa daidai wannan lokaci domin ci gaba da karatunmu na Alkur'ani mai girma, wanda cikin yardar Allah muna nan dai a cikin Suratul Baqara, kuma za mu tashi ne akan aya ta 200 insha Allah ta'ala da 80 daidai. Na bismillah mala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن كان ذو عسرة فنظرة إلى ميسرة، وأن تصدقوا خير لكم إن كنتم تعلمون.
To ya ce wa in kana zo usratin, idan ya zamana wannan da ake bi bashi, saboda idan za mu tuna maganar baya, Allah ya mana magana dangane da haramci akan cin riba, dukiyar riba wadda ake kira interest, ka ba wa mutum bashi sannan kuma kafin ko lokacin da zai dawo maka da bashi sai ya ƙara maka wani abu a kai. Harka ce ta bashi, ƙuntata ce, jarrabawa ce Allah ya kawo masa, to bai kamata ka tsawwala masa. Idan har ka bashi ka taimaka masa, ran da ya tashi kawo maka dukiyarka ya kama daidai da abin da ya karɓa, kar ka ƙara masa ko sisin kwabo. Wani ce ka'ida, idan ka yarda ka ɗora ka ƙara wani abu, to wannan ka ci riba. Wannan ribar kuma kun ji matsayin ta haramun ce. Waɗanda suke cin riba a ranar lahira za su tashi kamar waɗanda aljan ya dake su, za su tashi suna faɗuwa suna tashi. To wannan kada ya isa ya zama maka masifa, domin ala ru'usil khalaiq za a ganka ga kowa da kowa, da surukanka da iyayenka da danginka da makotanka da abokanka, kowa zai ga gashi nan yau kai ne cikin wannan hali, mummunan hali, kuma ba wani abu ya kawo maka ba saboda bashi da ruwa. Wannan haramun ne, babu kyau. To shine sai Allah yake magana wa in kana zu usratin, wannan mutumin da aka ba wa bashin nan idan ma abocin kunci ne yana cikin wahala, to fa nazratun ila maisara, to ku bashi har zuwa lokacin da zai samu wadata. Ma'ana ɗaga masa kafa shi wanda aka ba bashi, a bashi ɗan lokaci har Allah ya warware masa wannan matsalar, don ya so sai ya zo sai ya biya. Kuma ma sai Allah ta'ala ya ce wa an tasaddaqu, to ku yi sadaka ma mana, ku bar masa, ku ce yanzu kawai je ka kaci bilis. Wa an tasaddaqu khairul lakum, ku yi wannan sadaka ya tafi zamantowa alkhairi a gare ku, in kuntum ta'lamun, idan kun kasance kun san haka da to ku ba da sadaka. Allah yana da karfafan mu akan batun wannan maganar sadaka sadaka, saboda ai duk wanda ya ɗauka ya bayar me shi ne, dan da baka da shi ba za ka ba da rance ba. Ba tun da har kai ya ɗauka ka ba da rance, to wannan ya gwada cewa kana da wadatar da za ka ɗauka ka bayar. To Allah bai ce ka bayar ɗin ba, ma'ana kai sadakar kai tsaye ba, ba da bashin. Idan bashin kake nema, to ka jira har lokacin da ya samu wadata, daga masa kafa. Wannan rarrashin fa daga Allah yake ba. Fa nazratan ila maisara, a dan masa jinkiri, a yi masa hanzari, a yi masa lamani har lokacin da Allah zai buɗa masa yanzu ya samu ya farfado. Kasuwa ce ta tsaya masa, watakila ya zo ya ci bashin nan naka, watakila bayi da sana'ar yi yanzu, watakila saboda wannan tsananin rayuwa da ake fama zai fita kasuwar ba ta garawa, kasuwar ba ta ƙaru ba, amma kuma tsadar rayuwa ta ƙaru. Da haka in ma yana samun ba ma kamar ma'aikaci, yanzu ma'aikaci albashi ne babu shi, Yana karɓa, to sai dai ya ci bashi. Shi yasa kun ga muke magana akan mata su rufa kansu asiri, su rufa mazajensu asiri. Kina mace, kina gidan aure, saboda mijinki al'amura sun canja masa irin wannan yanayin, to karki takura shi, karki matsanta masa. Akwai labarin aure da ke guda biyu da na samu wanda suka shiga uku a wannan ɗan tsakanin fa cikin wannan azumi. Wai ɗaya ma ita nata shirme ma, duk shekara shi mijin ya saba irin abincin sadaka ɗin nan. To bana sai ya ce mata gaskiya ba bayani, don haka ai haƙuri, ko kwano ɗaya ko biyu, to sai a ɗanye sai a rarraba. Wai shi ne ta kama faɗa, ta kawo fushi kuma. Ita dan me dalilin da yasa yanzu za a ce ba za a yi ba? Ai za a ce sun gaza a gari. Ita kaga dama ita ba Allah ne a gabanta ba, ita ne a gabanta? Riya, ri'a annas, kamar yadda Allah ya faɗa a baya. Haka ne ko? To kun ga wannan matsala ce, wannan bata zama mata ƙwarai ba. Shi da can shi yake yi, wataƙila ita take dan sa shi ko ta zungure shi. Wannan abu ne mai kyau mata su zama ta mutanen arziki wajen ƙoƙarin sanya mazajensu su dinga yin alkhairi. To amma sai ya zama da cewa yanzu babu. To da babun yanzu ke kuma sai ki la'akari da wannan babu, me yana ki na wani fushi? Kuma har ma ki zauna kina faɗa kuma kina ɗauke kai daga wannan abu. Wannan kuskure ne, wannan ba daidai ba ne. Ita kuma ɗayar batun maganar rayuwar da aka saba ta yau da gobe, to wannan karan an zo siga ya tsada, waye ya tsada, to sai aka rarrage abubuwan da aka saba saye. Babu sigan ko kuma sigan ma to a ɗan siyo rabin kwano haka ko ɗan gwangwani biyu da za a amfani da shi. To dan me dalilin da yasa za a yi wannan? Wannan ya kawo tawaye da rigingimu, wannan babu kyau. Saboda haka yanayin ya riga ya canja. To idan mutum ya samu kansa a cikin bashi, da aka ku ɗaga masa kafa zuwa lokacin da ya kamata ya samu ya biya ku, kuma da ma za ku bar abin sadaka, to wannan sai ya fi zama alkhairi gare ku idan har kun zama san haka din. Na wata ku.
واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله.
Na.
ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون.
Sai Allah ya ce wattaqu, ku ji tsoron yawman, wani yini, turja'una fihi ila Allah, wanda za a mai da ku a cikin sa zuwa ga Allah. Ma'ana akwai wata rana kenan da za ta zo mana ƙarshe, za a kinkime mu a mai da mu wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan kuma babu makawa. Zan koma, za ka koma, za ki koma, kuma za ku koma, kowa zai koma wajen Allah. Wannan yinin kuma yini ne wanda yake mai tsada. Wanda ya sai kayansa a gidan duniya ya sai lahirarsa, to alhamdulillah. Amma wanda ya kasa ya sai wannan alherin nasa tun a gidan duniya, to saboda haka hasara ta riga ta same shi. Dan haka mai aiki aiki na gari, wanda idan muka koma zuwa ga Allah ɗin, to insha Allah mu da cikin alkhairi. Thumma tuwaffa kullu nafsin, sannan kuma a ɗauki ran kowane mai rai, kowane mai rai zai cika ne ma kasabar da abin da ya kasance yana aikatawa, wa hum la yuzlamun, alhali kuma ba a zalunta kowa da irin abin da ya zama da cewar ya aikata. To mu sani cewa ita wannan rayuwa da ake bayani a kanta ta komawa zuwa ga Allah, kuma sannan a cika kowane rai da abin da ya zama da cewar ya aikata na alkhairin nan, to wannan wani abu ne babu makawa. Wajabci ne na mu dinga tuna lahira, gidan lahira, domin me mu samu guzurin tafiya da shi na tsoron Allah da imani da aikin ƙwarai da barin abin da yake na riba da kuma barin sabo. Wannan shine abin da ake wa'azantar da mu. Duk wanda ya san cewa zai koma gaban Allah, Allah zai cika masa irin ladaddakin abin da ya na alkhairi da kuma bashi abin da yake na zunubi da ya aikata. To kun ga insha Allah zai tsaya ya ga ya kiyaye yayi abin da ya dace. Na mu je gaba.
يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه وليكتب بينكم كاتب بالعدل ولا يأب كاتب أن يكتب كما علمه الله.
Na'am.
فليكتب وليملل الذي عليه الحق وليتق الله ربه ولا تبخس منه شيئا.
Yabkhas.
ولا يبخس منه شيئا.
فإن كان الذي عليه الحق سفيها أو ضعيفا أو لا يستطيع أن يمل هو فليملل وليه بالعدل.
An yumilla?
أن يمل هو فليملل وليه بالعدل.
Na'am.
واستشهدوا شهيدين من رجالكم. فإن لم يكونا رجلين فرجل وامرأتان ممن ترضون من الشهداء أن تضل إحداهما فتذكر إحداهما الأخرى. ولا يأبى الشهداء إذا ما دعوا. ولا تسأموا أن تكتبوه صغيرا أو كبيرا إلى أجله. ذلكم أقسط عند الله وأقوم للشهادة وأدنى ألا ترتابوا. وأدنى ألا ترتابوا إلا أن تكون تجارة حاضرة تديرونها بينكم فليس عليكم جناح ألا تكتبوها. وأشهدوا إذا تبايعتم.
Na'am.
ولا يضار كاتب ولا شهيد.
Na'am.
وإن تفعلوا فإنه فسوق بكم.
Na'am.
واتقوا الله.
Na'am.
ويعلمكم الله والله بكل شيء عليم.
Allahu akbar. Allah yake cewa ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya. Idza tadayantum bidainin, idan kuka yi mu'amala ta bashi, ila ajalin musamman faktubuhu. Idan har kun yi akan ka'idar wani ƙayyadajjen lokaci, to lallai ku tabbata kun rubuta. Wannan fa magana ce wadda take muhimmiya, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ne yake wannan magana. Mu'amala ta shiga tsakaninka da kowane ne, in dai magana ce ta bashi, to faktubuhu, ku zana shi ku rubuta. Ana samun matsaloli da yawa yanzu akan wannan matsala. Iri-iri ma mutum sai ci bashin kama ya zo ya masa, ko ya ɗauko shi da zur ya ce ya zo ya tsaya. Yaushe aka yi shi kuma ce billahi allazi la ilaha illa huwa, ni shaida ne. Ba ai haka ba. Subhanallah. Kun ga da an rubuta fa, ga rubutunsa ga sa hannunsa. Kai da ka bayar kai ma ga rubutunka, ko kuma a'a kai kai bayani. Dan haka aka rubuta. Kun ga maganar musu ba ta taso ba. To Allah ya ce idan za ku yi wannan mu'amalar faktubuhu, ku rubuta, wal yaktub bainakum katibun bil adl. Kuma wanda zai rubutun nan tsakaninku to ku samu adali, a samu mutumin arziki. Kar ku nemi mai ha'inci, kar ku ɗau mayaudari, kar ku nemi mai shaidar zur, a'a ku nemi mutumin kirki wanda dama kuna da masaniya wannan ba mutumin banza ba ne. To wane zo, kai ka iya rubutu. Kun ga a da ai ba a fiye samun mai iya rubutu ba. Ko yaƙi da jahilcin nan sai an samu da ƙyar a cikin unguwa sai ga an samu mutum ɗaya ko biyu. To idan kuma rubutu ne na ajami, shi ma za ka ga ba kowa ne ya iya ba. To a irin wannan idan har aka samu, to shi kenan sai a ce to kai zo rubuta mana da Allah. To wannan mai rubutun lallai a samu wanda yake tataccen mutumin kirki, wanda halinsa ba halin banza yake da shi ba, don haka ba zai zama to azzalimi ba. To sai Allah ya ce wala ya aba katibun an yaktuba kama allamahu Allah. Wannan wanda zai yi rubutun lallai ya yi rubutun nan kamar yadda Allah ya sanar da shi. Ilimi ne Allah ne ya baka, dan haka kar ka yi kwange wajen wannan rubutun, kuma kar ka zo musu da iya yi ko wata fitina. Allah ya ce fal yaktub, lallai ya rubuta, wal yumlil alladhi alaihi alhaq, wannan da yake da wannan haƙƙin karɓar bashin to ya shifta na yanda za a rubuta wannan abu na ɗan. Kuma wal yattaqillaha rabba, shi ma Allah ya ja masa kunne ya ce lalle ya ji tsoron Allah ubangijinsa. Wala yabkhas minhu shay'a, kar ya rage komai daga ciki. Kaza na karɓa dan haka rubuta, na karɓi kaza, kuma gashi ne yana bayani ana ji, to lalle kar ya tawaye wani abu. Fa in kana alladhi alaihi alhaqu, shi wannan da yake da haƙƙi akan nasa da zai yi wannan bayani safihan, sai ya zama na cewa wawa ne, au da'ifan, ko kuma rauni ya kama shi watakila saboda yarinta, Ko kuma tsufa ya kama shi. Don haka watakila zai iya bayani amma ya dabarbarce. Kila abin da ya karɓa daban, kuma abin da zai faɗa a rubuta daban. To idan ya zama yana da wannan raunin, yana da wannan matsalar, to me za a yi? Sai Allah ya ce yau au da ifan, ko kuma yana da rauni, aw la yastati'u an yumilla, ko kuma ba zai iya yin wannan shiftar ba. To huwa shi din ba zai iya ba, falyumlil waliyuhu bil adli, sai a samu waliyansa wanda shi ya masa wannan shiftar, ya wakilce shi. Don haka a samu wanda zai yi bayani ga yanda aka yi, ga yanda aka yi, ga yanda aka yi, sai a rubuta. To sai Allah ya ce, ina ne wurin ne? Wastashidu shahidaini min rijalikum. Sannan bugu da ƙari a samu mazaje guda biyu da za su tsaya muku shaida bayan rubutu, kuma sannan sai a samu mazaje zarata namiji guda biyu, to sai su zo sai su tsaya shaida min rijalikum, daga mazajen ku. Fa in lam yakuna rajulai, amma Allah ya ce idan ba a samu waɗannan mazaje guda biyu ba, to ga yanda za a yi. Farajulun, a samu ɗaya ya zama namiji ne, wa imra'atani, sannan kuma a samu mata guda biyu, saboda ko wajen gado ai ta rabi take ce ko, saboda haka sai ta ɗau biyu wannan kai, sai namiji ya ɗau biyu, sannan ta samu rabi. Don haka a wajen shaida ita ma rabin shaida ce, bata cika shaida ba. Amma dan karambani ba kwanan nan suka yi wannan bikin nasu ba, ranar mata ta duniya ko, wadda Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi, sai ga suna bugai ƙirji dai har yanzu wata wankan duban kan dube ta. Ai na za ki iya? Mace ba za ta iya abin da namiji zai ba. Allah ne da kansa ya ce wa laysa dhakaru kal unsa, namiji ba daidai yake da mace ba, mace ba za ta taɓa zama daidai da namiji ba. Yana fita yana nema yana shan wahala. To abin da suke ta hange yanzu shine fitar wasu maza sun zama losarai, da sun zo neman aure ma sai ce ya kina da aikin yi, ya kina da sana'a, idan kina da sana'a to shikenan mu raba gidan gida biyu, in ɗau rabi ki ɗau rabi. Ka zama soko, kuma dokar ka ba za ta fiye aiki a gidan ba, saboda ita ma ita ɗau ɗawainiyar ka zama jarumi, ka zama namiji a gidanka. Bahaushe bai san wannan tumasancin ba, haka Fulatani bai san wannan ba. In ya ajiye to ya san kawai nauyi ya hau kansa, nasa ne. Kuma haka Allah ya ce da ka ɗauko ko kuɗi take taka ko take tada kai da su, ba ruwanka da kuɗinta, ka riƙe kuɗinta. To kun gani? To yanzu gashi dai Allah ya nuna mana, ke da yake wannan tankaho da kafafa, ke za ki haɗa kafaɗa da kafaɗa da namiji. Har wai wata tsiwa suke wa mutane kwanan nan cewa wai laifin maza ne, wai sun fito takarar ba sa zaɓen su, na cewa zai zaɓe ku? Wallahi ba za su zaɓe ku ba. In sau 100 za ki fito, in dai a nan arewa ne jihar Kano, cewa har yanzu a ce har yanzu babu gwamna ko ƙwaya ɗaya a jihar Kano. To gashi dai cikin dabara da wannan gazol fikiri da ake yi, irin yaƙin ɗan sunkuran nan da Yahudawa suke mana, yanzu sai aka zo ai kun ga a wasan kwana 90, kun ga tafi a tafi, yanzu wace ce gwamnan Alfa? Kwai dariya? Wace ce gwamnan Alfa yanzu? Mace ce? Yawwa, to kun gani yanzu ana son dai a nuna muku. To amma dai yanzu ana tafi a shari'a ko? Shari'a za ta kai ko ba za ta kai ba? Me kuka fahimta, za ta kai? Za ta kai. To duk iya shege ne wallahi. Duk iya shege ne. So ake duk dai a nuna mana to ku menene mace ma watakila yanzu kaga abin da take nunawa ita mai tausayi ce. Kuma tana da damar irin abubuwan da mijinta wancan lokacin ya yi har suka dinga kwakule idanun yara akan bukatarsu ta shugabanci. To kaga yanzu a hankali ya fa kamata ku dinga gane wannan shirye-shiryen da ake ta yi. Yawwa, ba haka kurin ake wannan shirin ba. Wallahi duk shirin akwai manufa a ciki. Ba ko wani shiri ma da na ga sun fara yi mana menene na matan nan. Shi ma a'a ba manyan mata ba, manyan mata ya zama ƙananan mata. Eh? Ban ji ba. A'a ba mata a yau ba. Akwai ko shi ne mata a yau din ne. Shi ma dai wani ɗan shi ma wasan kwaikwayo ne aka ɗauko shi. Kuma manufar da ake ƙoƙarin a yi shine shi ma ina tsammanin ko takarar sanata take ne? Manyan shi ne manyan mata ko? Yawwa. To shi ma ku lura da kyau. Akwai manufa. Eh, akwai abin da ake so a kai manufar.
Dama to au shi din mago au NGO ne go. To kun ji inda Yahudancin yake da abu. Abinda ake so kenan, a cutar da mu. Ƙwarai da gaske, wallahi malam, duk wai ana ganin mu nan yanzu kidahumai ne da ke kai ne, ba mu san me muke yi ba, saboda me? Ba a ba mata yanci ba. Mace wani yanci take nema fiye da wanda Allah ya bata? Da za a haife ta, aka haife ta fa yana ganin ya haifi mace ba, shi ya shiga tashin hankali kenan. Abun kunya ne a gan shi a gari, saboda za a dinga nuna shi ana cewa yana ina, yana ina, ya ce shi ne. Me ya samu? Ya ce mace ce wallahi. Shi Allah so wake mace. Dan haka sai dai ya koma bayan gari, kuma ya ɗauke ta ya fita da ita, kuma tunani ya dinga zuwa masa, ay masukuhu ala hunin am yadsuhu fi turab. Yayi mata rukun wulakanci ne ko kuma dai je binne ta kawai ma dai duk a huta. To amma Allah ya ƙwace ku daga wannan. Da gaba ɗaya shikenan, da an mutu aka barta da ita da abin da aka bar mata gado duk gaba ɗaya sai a mallaki, a aure ta, a riƙe ta. Amma sai aka nuna ba haka ake ba. Bai Allah ya warware mata wannan matsalar, kuma ya ce an aure ta a ci da ita, ko da tana da kuɗin kar ta ci da kanta, ko ba a ce ta ci da mijin ba. Sai aka ce ga yanda za a yi. Amma har yanzu wasu dai har yanzu wannan bai musu ba. Sai ta zo ta tsaya takara, sai suka ce wa ai ciwon ya mace ne, ya mace ne. Me namiji ya sani akan ya mace? Ce me namiji ya sani da ya auro ki? Ko ta tambayi kanta, me namiji ya sani da ya auro ta? Ba namiji ne ya aure ta ba? Ba namiji ne ya haife ta ba? To amma ita har yanzu tana kallon gidadawa ne maza, ba san komai ba. Ce ai ca maka yi wakilci, sai aka shigo mana da wannan dabarar kuma wakilci fa, mu wakilai mu ba mu ce mace sai ta yi shugabanci ba. To ai rauni ne da ke kina al'ada za ki haihu, idan tana al'adan nan fa sai ta ji kamar ta ma dukan yawa. To kuma yanzu sai ka zo sai ka ce ita ce kuma shikenan za ta je ta zauna, ita ce za a buga da ita a majalisa. To kuma da ta haihu tana ina? Ina wakilcin zai aiki? Ba tana gida ba? Ba ta tafi hutun haihuwa ba? To amma yanzu sai ta ce a'a, ita dai ta zauna ita ce. Kai kuma duk baka da wannan, baka da wannan. Sannan ita tana da rauni da yawa. To ita sai take ganin wannan tausayi ma da take da shi, ai mazan ma da za ta tausaya musu. Da haka in ta zo ita sai ta fashe da kuka. To kuka ake nema ko ku jajircewa ake nema? Saboda haka so ake a jajirce, ki tsaya matsayinki da Allah ya ajiye ki. An maki yanci. Gida Annabi sallallahu alaihi wasallam, ki kalli gidan mana, ki kalli iyayen mu'minai, ki kalli matsayinsu, ki kalli wakilcin da suka yi, kalli matan sahabbai, dubi yadda suka zauna, dubi yadda suka yi. Kuma ko a soyayya cikin gidaje, wallahi yanzu aka zo ana yi maka labarin yadda matar sahabi take a soyayya, ba wata wadda za ka ɗauko a wannan zamanin ka ce za ta iya zama haka. Amma ga littattafai ana ta yi, ga diramomi, fina-finai ana ta shiryawa, ana nuna wai soyayya, kuma ba ta da aure fa, tana zawarci, ta kasa zama gidan miji, kuma sai ta zo sai ta ce to ku da za ku je ku yi auren ko wanda kuke gidan auren, wai bari a koya muku yadda ake zama da miji. Wannan irin gidadanci ne da Allah. Kuma kai ka zauna kuma kana sauraron ta, kuma kana ganin tana burge ka, kai wallahi sun iya soyayya. Kawai sai ta zo da fulawa shikenan, sai ta haka ta rausaya ta jujjuya sai ta miƙa maka, shikenan fa waya nan soyayya take. Sai a tuhume ka wai a ce wai matar Bahaushe ko namijin Bahaushe soko ne. Me sokancin sa? Wai ba ya ce I love you. Ya baki abin cikin ci ko bai baki abin cikin ci ba? Ya baki sutura kin sa ko bai baki ba? Ya baki abin sha ko bai baki ba? Duk wannan ba I love you ba ne. Sai ai dinga faɗa. Ko suka ce a wai ba irin kama hannun nan nata wai su fito waje su tafi. Muka ce mu al'adar mu akwai kunya a ciki, kuma addinin mu ba ya ce mana kunya. Shi yasa nakan yawan ba mu misali da hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam na wannan mutumin Madina da ya kira dan uwansa ya nemar faɗa, ka fiye jin kunya. Sai kuma aka zo ka dinga rabewa, ba za ka shigo cikin mutane ba, kaza da kaza da kaza. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo zai wuce, ce da'ahu, innamal haya'u min al-iman. Ci karɓi da shi. Sai imani, wannan kunya tana daga imani. Abinda imani ke hanawa kunya ma tana hana shi. To amma abin da suke so yanzu sai so a zama marasa kunya. Shi yasa mun za mu fita, ka fita da matarka sai dai a ganka can gaba, ita kuma tana baya. In ba wanda ya san kowa ba wanda zai ce matarka ce. Ce wai gidadanci ne wannan, da ƙauyanci ne. To ki je ki aure, ki zaman ki a gidan miji. To in kika zo kika faɗa za a yarda. Duk wanda ya ce zai baka riga, To Bahaushe abin da ya ce kenan, kalli ta wuyarsa.
Duba ta wuya.
Amma kai ɗan kasa riga, Kuma ka zo ka ce kuma za ka iya ba da riga, ta yaya za a yi ka bayar? Laraba na faɗa, wanda bai da abu zai iya ba da shi? Ba zai bayar ba. To Allah ya sauwaƙe. To ku yi haƙuri, ku tsaya matsayin nan naku da Allah ya tsaye da ku, akwai alkhairi a ciki. Wallahi ku yi taka tsantsan da irin waɗannan shirye-shirye. Duk abin da za a yi, ku sa hankali, ku sa ilimi. Shi yasa ake cewa ku tafi gaban malamai domin ku yi karatu. Lalacewar mu ta kai lalacewa, sam gudun ilimi da karantarwa muke ba ma so. Sai a zo a ta shigo mana da wasu abubuwan da za a raba mu da imani, a sace mana imani, a karɓe mana abinmu mai kyau, sai a ba mu mara kyau, kuma a ƙyale mu zo mu yi ta shan wahala. A ƙarshe kuma kun ga nadama tana tare da mu. To don haka mu dinga taka tsantsan. Wannan fina-finan da har kullum kwanaki na ga wani shiri da aka yi keke da keke tsakanin 'yan fina-finai da hukumar tace fina-finai da kuma hukumar Hizba. Ita Hizba tana ma magana, ta ce abin da fa jama'a suke bayyana mata ne da shi take amfani. To jama'a suna ta koke-koke akwai matsaloli a cikin waɗannan fina-finan, amma a cikin wanda yake kare harkar fim ɗin akwai wanda ya tsaya yake cewa shi har yanzu bai ga mai kuskure a cikin fina-finan nan ba. Yanzu da Allah cikin wannan 'yan takaitacciyar magana da muka yi, mun gano kuskure ko mu gano ba? To su suke ta ganin haka. Ga Profesa Abdalla Uba yana zaune, ya ce tuni fa, ya ce tun 1990 aka samu illa akan irin waɗannan fina-finan da ake sakawa. Ya ce mu duba mu gani. Ya ce tun da aka zo za a hasko kan gado, a hasko ɗaki, mace ta kwanta, ya ce to daga nan shi kenan aka samu matsala. Ya ce saboda shi tsarin gidan Bahaushe yana da soro, sai ka shigo zauren gidansa to sannan ka shigo tsakar gida. Kuma duk abin da za ku iya tsakar gida ka shigo, ba za ka shiga cikin ɗaki ba. To amma a fina-finan sai aka zo sai ake wannan. Ka duba ka gani kansu ba ɗan kwali, addini ta yi tsirara ƙirjinta a waje, addini ta yi. To amma duk wannan ba kurakurai ba ne? Ko mutum har ya dage ya ta faɗa yana hayaniya. Hizba tana ta ankarar da su, tana nuna musu, kuma sun turje. Ba laifi aka yi ba. Wanda fa kwanakin baya fa ɗan cikinsu ne fa ya fito ya tona abubuwan da suke faruwa, kuma ya dinga samun goyon baya daga cikinsu, mazansu da matansu. Har wacce mara kintsin ita kanta ita fito, ita ma ko ba ta fito ta dinga bayani ba, ta ce wallahi abin da ya faɗa gaskiya ne, har ta dinga tsitsinewa duk wanda bai fasa yi masa wani abu. To kun gani, ya kamata mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah. Ku tare muke da ku, al'ummar mu ne ku. Kada ku dinga ɗauka ba ku da kuskure. Duk wanda yake ganin kansa mara kuskure ne, to tannan ma ya fara kuskure. In dai kana ɗauka kai baka da kuskure ko kaɗan, mutum ya buɗe baki ya ce shi bai ga inda ya kuskure ba. Wallahi har gara wata baiwar Allah cikin yan wasan kwaikwayon da aka hira da ita, ita ta faɗa ta ce in aka kira mu aka ce ga kuskuren mu, ta ce sai mu ɗauka sai mu gyara. Ta fi wannan namijin da ya zama da cewa shi ba gina ba yake yana cewa shi sam su ba su bayi kuskuren ba, babu kuskuren, ba su gan shi ba. Bai dace ba, a ji tsoron Allah. Lallai ya zama wajibi lallai mu yi ƙoƙari mu gyara. To mata idan aka tashi batun maganar wajen ba da wannan shaida, to Allah sai ya ce ita mace za a kawo maza wannan mata biyu a madadin namiji guda ɗaya. To shi ko ɓangaren namiji, to sai Allah ya ce to sai a kawo namijin ƙwaya ɗaya. Fa in lam yakuna rajulaini, idan ba a samu mazaje guda biyu ba, rajulun sai a ɗauko ɗaya, wa imra'atani, da kuma guda mata guda biyu, mimman tardawna min shuhada, waɗannan da aka yarda da su daga waɗanda za su ba da wannan shaida. Za a yi haka ne an tadilla ihdahuma, idan koda ita ɗaya cikin matan saboda wannan raunin nasu, to sai ya zama ta manta. To tunda ta manta, fa tuzakkira ihdahuma ukra, to sai ɗaya ta tada ita ta yi mata tuni, ta ce kin manta yar uwa, ranar da aka zo aka yi wannan bashin, aini da muka zo ɗin da ke sai ya ce, zai ce au na ku tuna wallahi, ashe ku haka ne kuwa, tabbas. Don gani to raunin ne yasa za ta iya wannan tunanin ko ta tuno, saboda haka har ta zo har ta yi wannan magana. To mata kenan, kuna da rauni, Allah ya ƙara muku lafiya. Magana da muke akan ku ba muna nufin kushe ku muke yi ba ne ko ba ku isa ba, a'a. Ai na yi wani shiri musamman ma wanda kusan gaba ɗaya shirin wallahi ban da yaban mata ba abin da na dinga yi a ciki, kawai yaba musu na dinga yi saboda suna da alheri mai yawa. Yanzu dai ka ga irin wannan lokacin ba wani namijin da zai je ya shiga cikin wuta. Ita mace fa tana ina? Ku faɗa mana. Ha, ba ku da gaskiya to Allah ko ba ku da gaskiya. Duk suna kicin mala, to ana cikin wuta mala.
To yanzu kai kana nan, jiya ina kallon wani nan yanda ka san ba zai kai labari ba. Shekaran jiya kuma wani bawan Allah muna fita ya zo ya same ni, haka yake cewa yake duk bakin nan ba yawo ko kaɗan wallahi. Duk ya haɗe yawon ya shanye. Ya ce wallahi bakin sa a kafe yake. To amma ita fa a wannan lokacin da yake wannan bayanin, ita matarsa tana ina? Tana kicin tana ƙoƙarin har haɗa masa abinci, ga zafin rana, ga zafin kayan jikinta, ga zafin cikin kicin. Ba za mu yaba musu ba? Wallahi sai mu yaba musu. Wata rana tun da kun san mu gidanmu mu kulle a miki, in an kwankwasa a buɗe, aka fita a kulle, saboda wannan ita ce ka'ida ta shari'a. To aka tafi duk gidan gaba ɗaya sai aka bar ni ne kaɗai. Wallahi ina jin da na fara zirga-zirgar an kwankwasa na je na buɗe, aka sake kwankwasa na je na buɗe, aka ƙara, na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To abin yayi yawa kuma ai. To kaga ai dole ka yi ba mace, amma sai ka batta ita kaɗai a cikin gida, kuma take wannan zurubtun ba za ta yi ina zuwa, kuma kai da za ka dawo in ka buga bata zo ta buɗe da wuri ba, baka da tunanin ta shiga ban ɗaki, a alwala take yi, a ta da sallah, ko ba ma uzuri, ko ba gaskiya ba ne. Haka ko wajen buga waya ya bugo waya ɗaya, biyu, uku bata ɗauka ba, kaɗan ya rage zai ce ka ga tsinanniyar nan. Subhanallah. Wallahi mu dinga musu uzuri, suna da ƙoƙari. Eh, suna da ƙoƙari. Kar wani ya ɗauka kuma tsoro na ji na gyara, ko ba haka ba? Yawwa. To alhamdulillah. To dan haka sai Allah Tabaraka wa ta'ala sai yayi maganar cewa ɗayar ta iya tuna ma ɗayar ko da ta riga ta samu mantuwa. Wala ya aba shuhada'u idza ma du'u. Allah ya ce kada waɗannan shaidu idan an kira su su kuskura su ce ba za su zo ba, su amsa kira. In an ce zo kai shaida, to ka zo kai shaida. Eh, ka zo kai shaida. Sannan kuma wala tas'amu an taktubuhu sagiran aw kabiran ila ajali. Saboda haka kada a yi sakaci ko kuma ya zama da cewar a shakulatin ɓangaro wajen rubuta abin da yake imma ko dai ƙanƙane ne ko kuma wannan abin babba ne, ila ajalihi, zuwa lokacin da aka kayyade masa ɗin nan. To duk abin da aka yi kada a damu, lalle a rubuta ɗin nan, kada a shiga cewar ai abin nan an kosa, kada a kosa, an gane ko? Yau to banda kosawa, duk abin da ya kama a rubuta a rubuta. Allah ya ce zalikum aqsadu indallah, wannan fa shi fa zaman sai fi zamantowa adalci a wajen Allah, wa aqwamu lishahada, kuma shine mafi tsayuwa da shaida, wa adna Allah tartabu, kuma shine kusa da abin da ba zai sa a samu kokonto ba. Wannan aka samu wannan aka samu rubutu a harkar bashi, to duk sanda ko gaban alkali kuka tafi, don Allah ya da alkali sai ya karɓo maka kuɗinka. Wannan shi yasa ake ce abu shari'a domin a samu alkhairi. Idan aka bi ka'ida sai a samu me? Sai a samu fa'ida. Amma in aka ƙi bin ka'ida sai a rasa fa'ida. Wannan na daga cikin fa'idar da za mu samu. Matuƙar kai ƙoƙari za ku yi kace zo zo zo, ɗauko takarda, ɗauko takarda mu rubuta. Za ku wasu har haushi suke ji, shi ni yau bai yarda da ni ba. A kuɗinsa ne fa. Idan bai yarda da kai ba ma ya ce ku rubuta, ba laifi yayi ba. Kuma tun da ya ɗauki kuɗinsa ya baka rance, ai ya yarda da kai. Da bai aminta da kai ba, ai ba zai baka kuɗinsa ba ko? To ku yi rubutun nan, saboda ko ba ko mai rai da ajali wai ko? Wataƙila ba mamaki ɗaya daga cikin ku ya kusan mutuwa. A lokaci irin wannan kun ga a kwanakin baya ina jin labarin da malamin Daura yake bayarwa akan yaran da suka mutu aka tafi gaban alkali. Da aka je gaban alkali, saboda haka sai ga aminin mahaifin wannan yara sai yake bayani cewa ya biyo ubansu wajen ko miliyan nawa ne na manta. Yaran a nan suka ce su ba su yarda ba, kuma shi ba wata shaida, ba su yi rubutu ba, ba su kafa wata shaida ba. Da aka ɗaya ne daga cikinsu ya ɗaga hannu ya alkali bayani, ya ce shi ya amince ya yarda a gadansa a biya babansu bashin gaba ɗaya. Tunda yanzu 'ya'yan ga nan sai a hankali, ko 'ya'yan ne da aka samu rabi 'ya'yan shedan rabi 'ya'yanka, Allahu a'lam. To amma in ba ɗan shedan ba, saboda Allah, ya za a yi a zo a ce ɗan da ka haifa a cikin cikinka ka mutu saboda ka bar dukiya ka bar gado, sai a yi maganar cewa yanzu mahaifinka an biyo shi bashi Daga cikin wannan gadon naku kafin a raba muku ku biya baban ku bashi. Sai wannan ɗan ya ce wallahi su ba san wannan zancen ba, kuma wallahi ba za su biya ba. To banda wannan labarin kuma labarai da yawa sun samu wanda kiri-kiri fa keke da keke an samu din an tabbatar ana ban uban bashi, akwai shaida ma. Suka ce wannan tsakanin ku can kai da baban namu, amma wallahi tallahi mu kuɗin mu muke so. To kuma mutane an gaya musu aka ce ku ci kuɗin ku, ku mori kuɗin ku. Shi ya ce a yana da arziki amma ha gan shi malam yana yawo da silifas, yana da arziki ga yana yawo da yan shara, yana da arziki ga duk kafarsa kaushi. Kamar magana ya ce a ai ka san ita wannan rayuwar tanadi muke wa yara, mu mun riga mun gama. To yi musu tanadi, mu muka samu ci za mu yi wallahi, Allah wallahi muka samu mu ci mu koshi, na rantse da Allah. Yaro ya nemo nasa mana. To bai fi sauƙi ba? Ka nemo naka kai ma. Eh? In yaron arziki ne yanzu a hidimar duk da ka tsaya kai masa, ko da iya tarbiyyar da kai masa. Allah na tuba yanzu ya zo ne a ce babana ya mutu kuma an biyo babana bashi, ba dan da nan zai ce a ɗora min bashin ba. Shi dai ba zai bar ubansa a kai shi kabari a sa shi a cikin sasari ba, tunda manzo Allah ya ce duk wanda aka kai shi kabari ana ban sa bashi to yana cikin wannan sasara har sai an biya bashi sannan za a kunce shi. Kai ka yadda yanzu babanka a ce yana cikin sasari, dan albarka ne wannan, dan arziki ne, dan mutunci ne. Ai take zaka ce wannan bashin ya da kanka. Ko sallah ma yake sallallahu alaihi wa sallam baya mutumin da ake bi bashi, shi gashi nan ku je ku yi dan uwanku ba sallah, saboda bashi, masifar bashi. Shi yasa mai ta roƙon Allah, Allah ya ba mu ikon biya da hannunmu. Ba ma sai ka mutu ka tafi sannan an zo ana da wuri ga kuɗin ka bari, amma mata da 'ya'ya suna cewa a'a kawai cutar mu zai yi rabu da shi, ko cutar ku zai ku biya shi. Inda wanda baban ku ya tafi shi ba za shi ba, ba za a haɗu ba, ku ba gara ma ku haɗu a can ɗin ba, saboda haka ya biya ku dukiyar ku, tunda ladansa za a ɗiba, saboda haka ya muku rabo a ciki, ku gaba ta kai ku. Ba mu ji tsoron Allah, ba ji tsoron Allah. Harka ta bashi ba a bace wadda take ta wasa ba, dan haka yi ƙoƙari a ga cewa an yi akan ka'ida dan abin da za a rubuta da Allah ya ce zalikum aqsatu indallah, wannan shine fa mafi adalci ga wajen Allah, wa aqwamu li shahada, kuma shine mafi tsayuwa da shahada, wa adna Allah tartabu, kuma shine mafi kusa da wato kore dukkanin wani abin da yake na kokonto. Illa an takuna tijaratan hadiratan, sai dai idan ya zama na cewa cinikayya ne yanzu kuka zo kuka kulla, to idan cinikayya ne tudirunaha bainakum, wanda kuka kulla tsakankaninku, to wannan fa laysa alaikum junahun, babu komai, babu laifi a gare ku Allah taktubuha, in wannan ba ku rubuta ba komai, don kun yi ciniki kai da wannan. Amma a rubuta rasid a baka ma ya fi daɗi, saboda yanzu kun ga wayoyin nan da ake ta saya ba a baka rasid ba, an zo aka ɗauke ta, ya za ka yi? Ko da an samo ta fa yanzu aka tafi wajen 'yan sanda, shi ya zo da wata shaidar da za a bashi sai a ce ya ɗauka, amma kana da rasitin ka a hannunka, kaga wannan ne shaidar ka. Kuma idan an zo an samu wata tangarɗa za ka mayar masa yanzu, ya za a yi? Idan da rasitinsa in ka koma ai zai karɓa, sai a saito ta, amma ba ga ba kun ga sai a samu matsala. To don haka Allah ya ce wannan babu laifi don kun yi ciniki din ba ku rubuta ba, ba laifi ba ne. Amma wa ashhidu idza tabaya'tum, ku tabbatar da shaida idan za ku yi cinikayya. Sannan wala yudarra katibun, lalle mai rubutu banda zalunci banda cuta, wala shahidun, haka shi ma mai ba da shaida banda zalunci banda cuta. Abinda ka sani kai bayani a kansa, kai ma mai rubutu abin da ka sani shi za ka rubuta. Wa in taf'alu, Allah ya ce idan ba ku kuskura ba ku aikata abin nan da aka umarce ku ba, fa innahu fusuqun bikum, to wannan fasikanci ne kuma gare ku, fasikanci ne. Allah ya ce ku yi, kuka ki ku yi, to wannan kun aikata laifi. Zaka shigo fasiki kaga ai akwai zunubi a kansa, an gane ko? Allah ya ce wa yu'allimukum Allah, Allah zai sanar da ku, wallahu bi kulli shay'in alim, lalle Allah Tabaraka wa ta'ala masani ne ga dukkanin wani abu da kuka sani. Ubangiji zai ba ku labari. Da haka wannan abin da za ka gani cewar kai da ka ci bashin sai ya zama na cewar ba a kuma duk da za a kawo a gaba magtu na maganar jingina, a riƙe wani abu, a riƙe wani abu a madadin haka. To kuma dai menene kamata ya dai ka ji tsoron Allah. Mutumin da ya maka lamuni ya ɗauki bashi ya baka, Akwai ƙauna da soyayya tsakaninka da shi. To yaushe har kuma za ka yi buri da tunanin yanzu idan duk ranar da Allah ya sa kuka je gaban alkali ko ya zo neman kuɗinsa, za ka ce kai baka san su ba? Kuma yana faruwa ana haka. Banda wanda kuma zai ce shi yaya in ka yarda ma ya bari kawai a lahira ya baka kuɗinka. Yanzu suna nan da yawa kuma masu irin wannan ciniki, ku yi ciniki kiri-kiri, ya karɓi kayanka kuma ya san kana gunsa. Ran da ka zo karɓa ɗin, eh haka ne, haka ne, to ba ni kuɗi na, to ka bari dai za mu haɗu. Ce to kuma bar wa Allah, zai ce eh ba damuwa, a bar masa. Wannan izgilanci ne wallahi. Duk wanda yake wannan izgili yake wa Allah. Na'am, a to akwai rashin sanin girman Allah dama mara, saboda ya mutumin da ya san Allah ba zai irin wannan ba. Akwai rashin hankali, akwai wawanci. Ka ce a bari za ka karɓa a can. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo yake gaya sahabbansa, tambaya ya musu: a tadaruna mal muflis? Kun san matsiyaci? Waye matsiyaci? Ka ce ya Rasulullahi, mun san shi mana. Ce waye to? Ce man la dirhama lahu wala dinar, wanda ba da dirhami ba da dinari, ba naira babu dala a kuɗin mu ne yanzu, wanda ba shi da wannan to ai shi ne matsiyaci. Wanda Allah ya ce ba shi ne matsiyaci ba. Man yati yawmal qiyamati bi salatin wa zakatin wa kaza wa kaza wa kaza. Ce shi ne wanda zai zo ran alkiyama da sallarsa ta yi, azumin sa yayi, ladan zumuncin sa yayi, yayi sadaka, duk an karɓa, komai ya taru malam, lafiya lafiya. To amma zai zo wa yati ƙarshe ta haza wa qadhafa haza wa akala mali haza, sai dai ya zo ya damfari wancan, ya kwaci kayan wancan, ya yi da wancan, ya yi wancan kazafi, ya yi wancan ƙarya. To wannan fa abubuwan da ya yi a nan ne fa za fa a zo fa shikenan, sai a ce wallahi sai ya biya. A duniya ya zauna ya ci nama, ka zo ka wuce ya ce ba gane shi ba ne? Ce na gane shi mana. Sai ya yi zagi ba ya ɗin iskan nan ne ai. To yanzu ya yi biyu. To wallahi in kana son kanka da arziki, ka je ka yi sallama da shi. Wane eh, wallahi tallahi jiya ka zo ka wuce sai nake cewa ne wai bai gane ka ba ne. Ai kalmar bai gane kan nan ba cin mutunci ne. Sannan sai ya ce ɗan iskan nan ne ba. Age ce na zage shi, na zage ka ne kuma ne kaza, dan Allah na zo ka yafe mu. Idan ya ce ya yafe maka shikenan, a lahira Allah ya ƙyale ka. Amma wallahi alazim baka je kai wannan ba, ran alkiyama zai zo ga ka gashi. Saboda haka sai a ɗauko ladan wannan sallolin da ka zo da su, da na zumuncin, da na sadaka, da na azumin, to sai a ɗebo sai a dinga biyansa da shi. Ana biya, ana biya, sai ya zama na abin da za ka biya na ladan duk ya ƙare. Ko ba ka gaba biyan mutane cutar da kai musu ba, to sai kuma a fara ɗebo alhakinsu sai a fara zuba maka. Kai da ka zo da alheri za ka tafi aljanna, yanzu ka zo ka tashi fankan fa yau, kuma ga ƙarin masifa, yanzu ga zunubi kuma da za a zo a dinga narka maka. To manzo Allah ce za a yi ta narka ma, a yi ta zuba maka har sai an narka ka a cikin wuta. To wannan shine matsiyaci. To kai da ka san da wannan, za ka zo ka karɓi dukiyar mutane, a zo a yi magana sai ka ɗauki lauyoyi ko ka ɗauki wasu shaidu na zur ka ba su ɗan wani abu, ka ce in mun zo wajen alƙalin ku ce kuma Allah ba ku san wannan magana ba. To an je an yi wannan, kana tsammanin kuma Allah ranar alkiyama sai Allah ya ƙyale? To Allah ba zai ƙyale ba, sai ka biya. Kai kuma da kake tankaho ɗin ku je lahira, eh kai ka ce a barka da Allah. Allah ya sauke, Allah ya kiyaye. Na mu je Allah
وإن كنتم على سفر ولم تجدوا كاتبا فرهان مقبوضة. فإن أمن بعضكم بعضا فليؤد الذي اؤتمن أمانته وليتق الله ربه. ولا تكتموا الشهادة. ومن يكتمها فإنه آثم قلبه. والله بما تعملون عليم.
Allah ya ce wa in kuntum ala safarin, idan kun samu kanku cikin tafiya ko kasance matafiya ne ku, walam tajidu katiban, ba ku samu wanda zai yi rubutun ba, farihanun maqbuda, to sai a karɓi jingina.
Don haka a karɓi wani abu da zai zamanto shine lamuni. Yanzu ga waya ta ka riƙe, tunda na karɓi kayan ka bashi. Da kun ga da yake agoguna ne a hannu, sai ya cire agogon sai ya ce to gashi na riƙe wannan. Wani yana da gona sai ya ce to yanzu ga gona ta ka riƙe a matsayin wannan wato bashi da na karɓa. Sai ka riƙe kai kuma ba za ka yi ƙwara ba, za ka yi cuta ba, za ka yi abin da bai dace da wannan kayan da ka karɓa ba. Za ka riƙe kayan nan ka bashi kulawa, ran da ya dawo maka da kayanka, saboda haka ɗauki abinsa ka danga masa, shikenan. To wannan ku kun ga Allah ne ya faɗa. Wa yana mina ba'dukum ba'dan, amma idan ya zama da cewa kuma sashen ku ya aminta da sashe, wal yu'addi allazi tumina amanatahu wal yattaqillaha rabbah. To wannan da aka amince masa din, an yadda da shi, an amince masa din, to lalle ya ba da wannan abin da aka amince masa daidai, ya ji tsoron Allah ubangijinsa. Duk abin da za a ji tsoron Allah. Kaga aminci ne yasa yanzu to ba a yi rubutu ba, ce to yanzu kai na amince maka, ba sai mun rubuta ba, ka je kai dai ka san na baka 10,000, ina baka ka bani 10,000, to shikenan. To ya ji tsoron Allah, lalle lalle ran da ka'idan na ta cika ya ɗauko kuɗin nan ya kawo. In babu kuɗin nan ya zo ya bayani ran da Allah ya bashi, saboda haka lalle ya tabbatar ya zo ya biya. Allah ya ce wala taktumu shahada, kada ku kuskure ku ce za ku ɓoye shaida. Wa man yaktumha, duk wanda ya ɓoye ta, fa innahu athimun qalbu, to wannan ya cuci kansa, shine ya ɗaukar wa zuciyarsa zunubi. Wallahu bima ta'maluna alim, lalle Allah a gidan gane da abin da kuka kasance kuna aikatawa masani ne. To me ma za a layin cewa Allah ne ba shi ya halicce mu ba ne? Duk abin da muke ciki, saboda haka babu abin da bai sani ba. To don me yasa zaka ja? Don me yasa kake wasa? Don me yasa kake rigima da sha'anin Ubangiji? To lalle mu ji tsoron Allah. Na lillahi.
لله ما في السماوات وما في الأرض. وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله. فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء. والله على كل شيء قدير.
Lillahi ma fi samawati wa ma fil ard. Allah ya ce dukkanin abubuwan da ke cikin sammai guda bakwai da wanda ke cikin ƙasai guda bakwai gaba ɗaya din na Allah ne, kayansa ne. Wa in tubdu ma fi anfusikum, idan har ya zama da cewa kun bayyana da abin da yake cikin rayukanku, aw tukfuhu, ko kuka ɓoye shi, yuhasibukum bihi Allah, to Allah zai muku hisabi dukkaninsa akan irin wannan. Dangane da wannan kitmani mai amalil qalbi, ɓoye abin da yake ce wannan aiki na zuciya, to sai aka danganta shi shi ma zunubi ne, zunubi ne zuwa ga abin da ita zuciyar take aikatawa. To da aka ta aikata, ta ɓoye shi a cikin ko kuma ɗaukan wannan asibu qalbuhu, wannan abin da yake na zunubin cikin zuciyarsa da ya ɗauka, to ruwanka, ko ka bayyana abin da ke ranka ko ka ɓoye, to yuhasibukum bihi Allah, lalle Allah zai muku hisabi game da shi. Fa yaghfiru liman yasha, yana yin gafara ga wanda ya so, wa yu'adhibu man yasha, sannan kuma yana wato yin azaba ga wanda ya so. Bi ma'ana idan ka rasu ka mutu ka koma ga Allah ranar hisabi, ganin damar Allah ne akan laifukan duk da ka aikata ma Allah ya ma gafara, ya ce je ka ruwa ta sha. Wannan ba wanda ya isa ya shiga tsakanin bawa da ubangijinsa. Don akwai yan akaran bana, ka mutu ya ga kana shan giya ya ce a shege dan wuta ne ba, me haddana wani shege? Allah ya sauwaka. Ta san wani zage ma ce dan shegiya. Ran wata uwa ce wani ka san irin abokan nan masu zage-zagen banza. Can wani aboki ya bugo abokinsa waya, sai uwar ta ɗauka. To uwar ta ɗauka sai kawai ta ji ya ce kai ɗan shegiya, sai ta ce a'a ba ɗan ba ne shegiya ce. Eh, Allah sauwaka. Wallahi ku iya bakin ku. Yawanci matasan nan sun fi wannan mammarma ko? Eh, ko sai ya ɗan fara ashar tukunna ya ɗan raka masa.
Yi dan ka zan uwarka ko? A to me ne wannan kuma? Lada nawa? Ko ba lada? To a daina don Allah, ba kyau. Eh, irin wannan babu kyau. To mutum zai kasance ne ta hata mashi'atillah, ƙarƙashin ganin damar Allah. Ko me kake yi ka mutu da kalmar la ilaha illallah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man kana akhir kalamihi la ilaha illallah, ya ce dakhala aljanna. Duk wanda ƙarshen kalmarsa ta zamanto ita ce wannan kalmar la ilaha illallah, daga nan bakin sa ya rufe ba ƙara cewa komai ba, zai shiga aljanna. Wannan faɗan aljanna ne, ko da Allah ya kora shi sai ya fita, sai ya shiga aljanna. To amma yanzu saboda wani laifi kuma Allah kai laifin nan, sai ya zauna sai ya dinga cewa wannan ai billahi allazi ko ni aka ce in mar hisabi wallahi wuta zan kai shi. To ba kai ba ne, eh ba kai ba ne, mai abun ne, mai yafiyan ne. Shi yasa idan kana wannan karambanin sai ka ji akan ka bala'i mala. Shi yasa ba cikin wani hadisi da manzo Allah ya bayani ba, Allah yake cewa man zallazi yataqalla alai, wane ne wanda yake ci mun alwashi cewar ba zan gafarta ma wani ba, to na gafarta masa. Shi wanda yake cewa ba zan gafarta masa ba, shi kuma na ce ta huta. Reshe sai juye da mujiya mala mita ka zanzan. To duk wani wanda ya mutu akan abin da yake na tsakaninsa da Allah, yana ta hata mashi'atillah, ƙarƙashin ganin damar Allah ne ya ga damar, wallahi sai ya ce ya gafarta masa. Kuma ganin damar Allah ne ya ce to azaba za ka sha. To mu daina makalewa amma da cewar a'a, eh ai an ce shi Allah duk yanda ka zace shi yana nan, gaskiya ne wannan, tabbas inda ka zace Allah yana nan, amma kar ka zo ka yi ta'asa, ka yi barna, ka yi abin da ka ga dama, sai ka ce kai ka zaci Allah ya ma gafara, saboda haka Allah kai ka tabbatar da zai ma gafara. Dole ne ana tilasta Allah? Ba za ka tilasta Ubangiji ba. Cewa wa yaghfiru liman yasha'u, ga wanda ya ga damar ya gafarta wa zai gafarta. Ashe wanda bai ga damar ya gafarta masa ba, kun ga sai masa azaba. Sannan duk albishar ɗin da Allah ya danga ya mana da wanda manzo Allah ya zo ya danga ya mana game da samun gidan aljanna ko madalla da mala'iku suke yi, fa ni'ma ajrul amilina, ai masu aiki ake madalla da su. Kana da imani, innal ladzina amanu wa amilus salihati kanat lahum jannatul sai ce firdausi nuzula. In dai zaka samu masauki a wajen Allah, to kana da imani ne, kana da aiki na gari. Amma ka zo yanzu wancan ya tafi ya sha ƙwaya, ya sha giya, ya bi mata, ya yi luwaɗi, ya yi ƙwace, ya yi damfara, ya yi kidnapping, ko kai kuma ka zo masallaci an yi tafsiri, eh ka kiyaye lokutan sallar ka, ka yi sallar ka irin ta manzon Allah, ka yi ta da kyau, ka zauna ka yi karatun alkurani, ka yi sadaka, ka yi waye. Saboda haka sai ya ce shi ya zaci Allah inda yake, don haka ya zo ya wuce ka. Zai yiwu? Shi ai bai kama hanyar Allah ba, bai kama hanyar Allah ba. Amma tana iya yiwuwa yanzu duk waɗannan abubuwan da yake yi kuma Allah ya kawo ƙarshen tafiyar rayuwarsa, ya mutu kuma mutumin arziki, ya mutu mutumin kirki. Ai ya shafa ruwa. Sai ga mutum ya zo a ƙarshen lamarinsa, wallahi malam sai ya gan ba sa abu cikin sujjada ma zai mutu. Ina ruwan Allah? To sai ka ce masa me? Ce bayan yana shan giya, bayan yana kaza, bayan ya sha ƙwaya, bayan ɓarawo ne. To wannan ba naka ba ne, wannan al'amari ne na Allah. Abinda Allah ya ga dama ko kuma abin da ya so shi kenan. To dan haka fa ya gafiru liman yasha wa yu'adhibu liman yasha, yana yin gafara ga wanda ya so kuma ya azabtar da wanda ya so. Allah ya ce wallahu ala kulli shay'in qadir, lalle Allah bisa dukkan komai shi mai iko ne. Wannan isassa ce, damarsa ce na duk yayi irin waɗannan abubuwan, dan haka baka yi saka yi sa shi ko kuma ka hana shi ba. Allah ta'ala ya datar da mu. Saboda yanayin lokaci a nan za mu kwana insha Allah, sai Allah ya kai mu goban Allah yadda za mu tashi kuma kan aya ta gaba. Abinda na faɗa daidai da ce ne daga Allah, Allah ya ba mu lada. Na kuskure kuma ina roƙon Allah ta'ala ya mana gafara, Allah ya mana afuwa, Allah ya gafara ga iyayenmu da malamanmu da sauran al'ummarmu da ta gabata. Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya a ƙasar mu. Allah ka yi riko da hannayen jagororin mu zuwa ga abin da yake na daidai. Wannan tsadar rayuwa da muke fama da ita, ya Ubangiji Allah ka mana sauƙi, ka mana rangwame. Ya Ubangiji Allah ka tabbatar da mu akan daidai. Wannan zafin aljihu da zafin ranar nan, ya Ubangiji Allah duka yayi mana baki ɗaya. Wasu wurare an ce da an samu ruwa ko ana kan samun ruwa, to muna fatan Allah ta'ala mu ma ya ba mu wannan damuna mai albarka. Ya Ubangiji ka ba marasa lafiya mu lafiya, mu da muke da lafiya kuma Allah ya kara mana lafiya.
Waɗanda suke ta hidima, suke ta taimakawa kan sha'anin marayu da sauransu, muna fatan Allah ya yaukaka arzikinsu, Allah ya sa musu a cikin mizanin su. Allah ka tabbatar da mu akan daidai. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.